Wannan. Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanuwar da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku wato a yake ba 'yan siyasa dama, lokaci da kuma sayan fili su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da abin da shafi tsaro, tattalin arziki, gundarin siyasa da sauransu. Game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da ƙwararru akan harkokin siyasa da kuma masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattauna da su. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jowainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin malamin addinin Islama kuma masani akan tarihi kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum kuma marubuci, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, hakanan kuma wato a shugaban gidauniyar nan ta wayar da kan 'yan Najeriya, musamman abin da ya shafi sanin 'yancin su da kuma wato sanin abubuwan da ya rataya a wuyansu na ƙasa da kuma abin da su ma haƙƙinsu ya rataya a kan wato a gwamnati, wato a ƙungiyar na ta wayar da kan al'umma. To kafin mu je ga shirin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun da kuma shirin sai sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, daga nan kuma inda muke kawo muku shirin kai tsaye tare da wato manyan baki da makamantansu, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, masani akan ilimin tarihi kuma wato malamin addinin Islama, sannan kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran ne da kullum, kuma wato shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma marubuci, kuma sannan shugaban ƙungiyar nan ta wayar da kan al'umma dangane da abin shafi haƙoƙi na Najeriya da kuma dokoki da ta makamantansu. Akan makan lawo, barka da shigowa.
To Malam Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillahi. A masu kallo, za mu tattauna yau maudu'in namu, za mu duba shin menene makomar Najeriya a zuwa yanzu, a lokacin da kusan ana cikin kaka'ar zaɓe zuwa yanzu, wanda kowane ɗan siyasa ya wato ya falle takwabinsa, inda wato ko a yi barau ko a yi baran-bara, inda da aka yake nuna cewar zuwa yanzu to menene makomar siyasar Najeriya a daidai lokaci da haka ne ma muka gaici Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. To aka rama kallawo, bari mu fara da kallon gargaɗin hukumar zaɓe ga 'yan siyasa dangane da cewar a su fa kiyaye, su fa a kulɗinsu su kiyaye, su kame bakunansu da hannayensu da kafafuwansu da suke wankewa suke tafiya wasu jihohi suke gudanar da yaƙin neman zaɓe. Lokacin yaƙin neman zaɓe bai kai ga wannan ba. Shin a iya cewa wasu suna jam'iyyun adawa suna zargin cewa ai ta jam'iyya mai mulki ta ce ta fara batun yaƙin neman zaɓe, wanda su inda su ne suka yi da tunan an dakatar da su? Me za ka yi cewa kai?
Kwanan nan INEC suka fitar da sanarwa cewa hawainiyar 'yan siyasa ta kiyayi ramar kamfen a wannan lokaci, ba a buɗe lokacin kamfen ba. Kuma zunubi ne babba a ka'idan INEC. Sai dai wato za a iya cewa mutane sun mammanna alluna akan tituna cewa ya kamata gwaninsu ya ci gaba, ma'ana mulkin gwamnatin da take mulki a wannan lokaci kenan. To idan ku haka ne, ba za a ce jam'iyyar da take mulki ita ta fara ba, domin saboda ba a ji shi mai neman shugabancin ko kuma shi wanda ke kan shugabanci ya ce a zaɓe shi ba. To ka gani, ina jin kawai ita INEC ta yi gargaɗi ne, wato ta tauna a tsakuwa don aya ta ji tsoro. Yan siyasa kasa manta cewa babban zunubi ne, kuma abin da ina jin ya kama da abin da INEC ɗin take faɗa domin gamin gambisa ko kuma gamin gambisar bakan gizo da jam'iyyu suke so su suna ganin wata jam'iyya ta mutu, suna so su yi haɗaka da wata su tayar da ita, kamar abin da yake faruwa na batun ADC da sauransu da sauran haɗaka da ake so a yi. Domin ita jam'iyyar APC ita ma haɗa kai ta yi da wata jam'iyya Aka kada jam'iyyar PDP a wancan lokacin, kuma yanzu an ga kaman halaman kashin baki zai taro. Saboda haka dole ne a ɗauki wannan mataki. In INEC ba ta yi magana ba, to za a mata sakiyan dabaruwa, wato za ta yi sako-sako har ta sake, kuma jam'iyyu su fito ma suna faɗan gashi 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 gashi. Ba a hana jam'iyyu su haɗu su yi haɗaka su yi gamin gambisar bakan gizo domin a samu ruwan sama mai yawa ba. To amma a dawo ana magana waye zai zama shugaban ƙasa, wa za a tsayar da a da an fi saninsa a cikin sakatariyar siyasa, ofisoshin jam'iyyar siyasa. A nan ne ake waɗannan maganganu. To amma yanzu da yake ana so a kwaci abinan goruba ne a hannun kuturu, to shi yasa yanzu abin sai ya zama kowa yana maganarsa, kuma jaridu ba su da abin da za su cika shafukansu da shi sai irin waɗannan maganganu. Wato wannan ƙwace mulki a hannun Tinubu da ya samu amin ƙwararren ɗan siyasa wanda aka san shi da neman abin da yake so ta kowane hanya, to lallai ba abu ne na wasa ba. To shi yasa yanzu ake faɗakar da mutane, suke ake tankaɗe da rairaya, kuma ake haɗuwa domin saboda a ga an yi kyakkyawan wato team wanda zai iya shan ƙwallo a raga Bola Ahmed Tinubu idan an fara zaɓe. Ya yi biri ne ya kama da mutum, amma ba kamfen ba ne, tunda yanzu in ma ka ce kamfen ne, ba a san wa za a zaɓa ba, don babu wanda ya tsaya a takarar shugaban kasa, ba wanda ya tsaya a takarar gwamna, ba wanda ya tsaya a takarar senator ko dan majalisa na walau na majalisan kasa ko kuma na jiha. Saboda haka yanzu dai amma ta tauna, kamar yadda na ce, tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Yanzu 'yan siyasa za shiga taitayin su. Wannan shine abin da ya faru, kuma dole a san da ita, a san cewa tana nan tana kiwon 'yan siyasa. Shi yasa ta buɗe baki ta yi magana.
Na'am, to alhamdulillah, ba ga wannan, tun a wato farkon makon nan ne dai aka waye gari da kama shi tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda a yau ita hukumar da yaƙi da cin hanci da rashawa tuni ta sanar da wato sakinsa. A jam'iyyun adawa, daga jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar ADC, duka ma iya cewa hantansu ta kada, ganin cewar an fara musu ɗauki baya ɗaiɗai, wanda kamar yadda suka yi zargi. Shin a iya cewa zuwa yanzu, kamar yadda ita jam'iyyar ADC ta zargi hukumar EFCC, za a iya cewa ta zama karar farautar ita jam'iyyar APC, ganin cewar duk wanda yake jam'iyyar adawa wanda zai iya ba da matsala shekarar 2027, kawai a kirkiro masa abin da ya yi su a baya can, wasu zunubansa, a karkaɗe masa fayil ɗinsa, a kama shi?
Inda ake da illa ɗin, kama abin da aka faɗa lokacin Janar Muhammadu Buhari ne, cewa idan kana so a wanke maka zunubinka, a yi maka baptisma, shine ka koma jam'iyyarsu. Kaga wannan magana kamar inda aka samu gwamnan jihar ku in Katina. Yawwa, Danjuma Goje, wanda yake tsohon ciyaman ne irin wannan kasassaɓa. To amma dan mutum ya gama gwamna yanzu, a binciko wani laifinsa, a kama shi, a bincike shi, in ya laifi a hukunta shi, wannan ba laifi ba ne. Kuma wannan ba rigima ba faɗa ba ne da 'yan adawa ba. San ba haka al'amarin yake ba. Dole ne a riƙa bincike, dole ne a riƙa kama jama'a in ana zargin su da wani abu, su zo la'alla kuma kaga kamar sun bi ka'ida su EFCC ko da suka kama shi din, sun san illan da haka ka iya jawo ma gwamnatin da take ci yanzu, wanda ita ta naɗa shugabansu. To kaga da aka gama bincike sai aka sake shi. Yanzu la'alla su kai shi kotu, ita kuma kotu ta san me ya kamata ta yi akan wannan al'amari. Amma dama dole ne za a yi waɗannan zarge-zargen, a ce to gashi a wannan abu ne kawai kamar mutum ne da numfashi, dole ne kawai a fuskanci waɗannan matsaloli na zargin gwamnati da take sama. Idan ta kama waɗansu wanda ake gani kamar 'yan adawa ne, a ce an yi haka da mummunan nufi. Amma in ba za a na yin haka ba kuma, cewa to kowa ci kuɗin 'yan Najeriya kawai zai tafi, zai ya ci banza kawai, ya ci fala. Kaga kenan wannan ba wani sabon abu ba ne. Amma dai a fito a ce dai mu ga kuma gwamnan da ya koma jam'iyyar APC, shi ma in akwai irin wannan zargi a kira shi, a kama shi, a bincike shi, ko da na kwana ɗaya, ko da na awa 24 ne mu gani, ko kuma na awa 40 da wani abu mu gani. To an yi haka, kaga alƙalanci zai yi sauƙi, a ce in an yi wancan to shi ma an yi wannan. Wannan wani abu ne dai, wani dai wata fitina ne da kowane shugaba ke fama da ita. Saboda haka ba wani bakon abu ba ne.
Na muleka jihar Zamfara, inda harkokin tsaro suke kara taɓarɓarewa.
Tun bayar ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, wasu ke ta kiraye-kiraye matuƙar tun da abun akan harkan shanin tsaro ne, to a waiwaci waɗannan jihohi da suke a arewa maso yammaci. Yanzu an ga 'yan majalisar dokokin sun nuna damuwa sosai, inda suka wato nemi ɗauke daga gwamnatin tarayya cewar su mai da gwamnan a gefe, su ɗauko hanyoyin magance harkar matsalolin tsaro ɗin. Menene ra'ayinka akan haka?
Idan da kyakkyawan niyya, in aka ajiye gwamna a gefe, al'adan da muka sani tun da aka fara kafa dokar ta ɓaci a jiha, to akan ɗauko janar mai ritaya ne a kai shi wajen. Idan da kyakkyawan niyya za a yi wannan abun, to kuna ga ko shi gwamna Dauda Lawal Dare ba zai ce a jingine shi na wata 6 a yi gyara, wata matsala ba ce. To amma in babu kyakkyawan niyya, sai a jingine ɗin kuma a samu matsala. A kaga ba a yi haka a Maiduguri ba lokacin da ake tsananin matsalan Boko Haram. To ba mu san dai ana yin irin waɗa abin da aka taɓa yin irin wannan a arewacin Najeriya shine wanda aka yi a jihar Plateau, in ka tuna. Shi ma kuma an yi wani a wancan yanki domin kamar ya zama quota system, in an yi ɗaya arewa, a yi a kudancin Najeriya shi ma ɗaya. To yanzu kuma gashi an yi arewa. Amma shin in wannan zai zamanto kyakkyawan nufi ne domin a shi tsohon janar ɗin nan, wanda duk tsohon janar da aka kawo yanzu, wanda ya kaman shekara 10 ko shekara 5 ko 6 da ritaya, to tabbas ko shi chief of staff ɗin ma yana ƙarƙashin sa ne a da, wato yaron sa ne, a wato ba tsaransa ba ne, kuma za a saurari maganarsa, kuma a ce task ɗin da aka bashi ya zo ne kawai ya faɗi mafita da yadda za a yi, kuma ya ɗauki matakan da za a fita. To kaga a matsayinsa na tsohon janar, to za ka ga an samu mafita. In ka tuna lokacin da aka yi Tatsine a Kano, aka zo aka yi a Bauchi, a sorry, aka zo aka yi a Bulunkutu, da a Maiduguri kenan. To da aka yi a Yola, aka ɗan taɓa haka, to soja na karɓan mulki sai kuma abun ya taso aka gwada. Nan take shi shugaban ƙasan sojan ma, Janar Muhammadu Buhari, ya tafi can ɗin. Da ya tafi kuma, tun daga wannan ba a sake jin ɗuriyan Tatsine ba har yau. To kaga kenan Yawwa, yanzu kamar yadda nake yawan faɗa, wato ko kai ne ka zama shugaban ƙasa, a Mala Abdul Fata, akwai ɗan matsalan da za ka lura da su.
kwalliya ta biya kuɗin
Akwai wani abin da ya faru a ƙasar nan wanda yake in dai ba wani juyi aka yi na tunani ba, ko kuma aka samu wani wanda yake ɗan ba ruwanmu ne, wani wanda yake ya yi nisa a waɗansu abubuwa, to za a samu matsala. Me matsala shi ne yanzu an samu aikin da sojoji suke yi a zamanin farar hula, ba suna zaman karta da lido ba ne da kuma draft ba.
Barikokinsu.
Yawwa, to kaga suna waɗansu ayyuka, akwai wata matsala da ta taso, ana kuma neman su, in ba da su ba kuma abin zai ƙara muni. Duk da yanzu suna nan ɗin ma abin yana muni, amma bai muninsa bai kai nadir ba. To duk wanda ya zama shugaban ƙasa zai ga cewa in ya dubi tarihi, zai ga cewa duk lokacin da aka bar sojoji suna zaune kawai ba su aikin komi, to sai shaidan ya sawwala musu tunanin ƙwace mulki. Haka suka yi a jamhuriya ta farko. A lokacin ma ba su ɗanɗana mulki ba. Abin da ya taso, abu biyu ne suka jawo a kuɗin jamhuriya ta farko. Na ɗaya, akwai ƙabilanci a ciki. Na biyu kuma, kamar shi wanda ake ga ba shi da ƙabilanci ɗin domin saboda yanayinsa. Na farko, an haife shi a arewa. Asali wanda ya ta yawo yana tsara kuɗin Ifeajuna ne, Major Ifeajuna. Shi kuma bai san arewa, bai da alaƙa da arewa ta ko ta ina. To amma kamar shi wanda ya fito rediyo ya yi bayani a cikin Kaduna, Nzeogwu. To shi wannan kaga ɗan Asaba ne, amma aka haife shi a Kaduna a Zungeru Road, kuma yana jin Hausa fiye da ma yadda yake jin Inyamuranci. To kaga shi yana ƙoƙarin ya yi suna ne. In ka tambaye shi ma wane ne jaruminka da kake tunƙaho da shi, sai ya ce maka Jamal Abdul Nasir. To kaga shi wannan kuma an ce yana da ra'ayi irin na gurguzu, na kwaminisanci. To amma daga baya, lokacin da sojoji suka dawo lokacin Shagari, to nan ma dai sakamakon barin su a barikoki ba su da aikin yi. Kai tamfar ɗan siyasan da ya san zahirin siyasa zai addu'a Allah ya kawo wani abu dai da zai sa sojoji su zama engage, suna ayyuka Yawa, domin kasu zira mana idanu har shaidan ya sawwala masu wani abu daban.
Samu abun yi.
To kaga wannan lokaci sai aka samu irin wannan abu, aka fara samun sa barbashin sa zamanin Obasanjo. Sannan kuma da shi tun da yake soja ne, kuma ya ɗauko tsohon Chief of Army Staff ya ba shi minista na defense, ina maganan TY Danjuma. To sai ya zamanto da Yar'Adua ya zo, a waɗannan rigingimu su ma suka ƙara ɗan tasowa, amma ya dai fuskance su. To daga baya sai kuma wani mutum wanda ba a san shi a fagen siyasa ba, kuma bai taɓa alaƙa da sojoji ba, kai ma balma malamin jami'a ne. To kaga da ya zo shikenan sai aka shiryo ta. To da aka shiryo ta, a lokacin ya zo da kumajin ya tabbatar ya hana wannan. Wannan na maganar Jonathan. Amma har akwai lokacin da ya fushi, ya ce gaskiya cikin gwamnatin sama akwai 'yan Boko Haram, ya ce akwai soja, akwai ɗan sanda, akwai kaza. Ba dan shi ne shugaban ƙasa ambaci wannan ba, da wani ne ya faɗa da sai an kama shi an ce to ka kawo hujjojinka. Amma da yake shi ne kuma ana briefing nasa, to shi ne ya faɗi wannan. To sannan kuma gashi Buhari ya zo, shi ma ya ta ci da mali akan cewa yana shiga ma zai hana wannan abu. Amma ya manta wancan lokacin da ya shugabancin ƙasa ya bambanta da wannan. A wancan lokacin kamar akwai musamman kamar ƙasar Isra'ila, ba mu alaka da ita a wancan lokacin.
Kwarai da gaske.
Yawwa, to amma yanzu ta dawo, ta sake shimfiɗa wani abin da ya kama da abin da tsohon shugaban Amerika ya faɗa, wato Barack Obama. Yana cewa akwai waɗansu abubuwan da duk wani wanda ya mulki Amerika ba zai faɗa ba sai dai a lahira. Ya ce ni ina shugaban Amerika, amma ni za a rubuto wa abu in karanta, ba ni zan rubuta kaina ba. Ya ce ni za a, ya ce kuma wani mutum ne ke mulki ɗin wanda baka san shi, ni kaina shugaban ƙasan ban san shi ba, ban san inda yake ba, ban san kuma sunansa ba. Ya ce kai balma akwai ɗakuna a cikin farin gida, White House, wanda ba a yadda in shige su ba. Ya ce akwai kuma telefon da ba a yadda ni in taɓa ba. Ya ce kawai, ya ce wata rana da na yi tsageranci, na ce ba zan jira mai zan faɗa ba, a gaya min abin da zan faɗa ba, na je na faɗa. Ya ce to bai fi awa guda ba sai da aka cire 'ya'yana tukunna aka ɓoye su a wani waje don gudun abin da ka iya tasowa. To kaga irin sama yana kusa da alaka da gwamnatin Najeriya tun lokacin da Isra'ila ta dawo ƙasar nan, domin saboda in kai shugaban ƙasa ne za a kange ka daga sanin abubuwa masu yawan gaske. Ga shi a ma'aikatan Buhari, wani ma ka ji ba kwanan nan yana ce ma Buhari ma bai san an masa ritaya ba. Wa'yansu ma da suka samu Buhari kafin ya rasu, ya ce ai gashi kaza, ya ce ai ni ba a gaya min kaza ba. In ka duba akwai wani professor wanda da yake ko a medical insurance ne ko ina, za ka ji yana babatu yanzu haka yana magana. Aka ga shi ma ce da ya gana da Buhari daga ba bai san me ya gudana ba. To haka Janar Sani Abacha ma an yi abubuwa da yawa shi ma bai sani ba. To saboda haka da Buhari ya shigo sai ya ga ashe shugabancin gaba ɗaya ya saba da yadda ya sani a da.
A da.
Kuma dama mutum ne mai rauni sosai wanda yake ta'allaka ga abin da jama'a za su gaya masa, ma'aikatan za su gaya masa. To kaga shi ma Buhari da ya zo, kaga sai ya kasa magance tsaron nan. To tunda Buhari kuma wanda yake tunkafo tsohon janar kaza kaza kaza, mai gaskiya menene ka har cewa shi ma zai sa uniform na soja ma ya tafi sai an kammala. Amma duk da shugaban kasa ne shi ya tura IG na 'yan sanda, ya ce ya je shi Benue, amma IG ya je lafiya, daga nan ya dawo. Kuma shi ma kansa sai da ya faɗa kuma ya kasa masa komai. To kaka kamar yadda shi Barack Obama yake cewa, ce ba zan iya koran ma'aikacin da na ɗauka ba, ni fa na ɗauko shi, amma in ya shiga gidan ban isa in kore shi ba sai an bani izini. Ya ce kana gani zan je yaƙi kawai da muradin kaina, sa ne ake yi. To kaga Najeriya ma sai ta zamanto kamar haka. A zamanin soja wannan abu yana da ɗan sauƙi. A duk waɗanda suke da ka zama shugaban ƙasa, an rantsar da kai, an ce kai ne commander in chief of the armed forces, to kana gaba da dukkan wani soja, ko ya riga ka shiga soja, in dai bai ajiye uniform ba, sai kuma abin da ka ce. Kuma sojoji suna kare ka ne. To amma shi farar hula yana jin tsoron masu kare shi din, tunda barikoki ne suka kewaye wajen gaba ɗaya, ko ba gane ba?
suka kewaye
Sabili da haka ban sani ba, ban ga alama ba, ban kuma san tabbaci ba, ban kuma gama yadda ba har yanzu, kuma ban gamsu ba. Ban ɗauka cewa za a iya kafa dokar ta ɓaci a Zamfara ba. Domin idan aka kafa dokar ta ɓaci, abun nufi za a kawo tsohon soja ne daga makwabciyar jiha, ba a buƙata a kawo wani daga jiha.
Daga cikin jiha.
Yawwa, za a kawo wani tsohon soja ne, kai balma ana iya ɗauko wani ko daga Kano ko daga wani gari, amma ɗauko tsohon soja na intelligence, yawwa, ko kuma na infantry na ƙasa wanda ya san a wanda Yawwa, to kaga in a kawo shi, in aka kawo shi har yi watanni 6n farko ba Bata wato tula bata rabu da kalaye ba.
dabarun yaƙi.
To kenan ya nuna maka cewa duk wani dabara da Najeriya za ta gwada, ta gwada, kuma ba a samu solution ba. So kaga kenan yin haka din kaman ƙure rawa ne, ko ba gane ba? Kaman mace ta ƙure a dakar ta fito a ce miki ya kika sa irin wannan kaya mara kyau, to in ta koma babu wanda za ta sa wanda ya wuce wannan. To saboda haka mutane za su yi ta kira, kuma ko shi gwamna din na tabbata in al'amarin ɗan adam ya dame shi, to zai so a yi haka. Tunda zai gusa ne kawai wata 6, ko ba gane ba, a samu solution, amma gyara masa ko ina, shi kuma ya dawo kawai ya hau kujera ya ci gaba da mulki. Wato amma waɗansu kuma suna iya yiwuwa suna kira ne don saboda yanayi irin na siyasansu, ba wai jama'an ne damuwansu ba.
Na'am. To ranka da baya ga wannan, mu kalli turka-turkan siyasar Najeriya, inda zuwa yanzu kowane ɗan siyasa daga kowace jam'iyya, daga ɓangarori daban-daban, kowa ya lashe takwabin cewar shi kawai yana ganin jam'iyyarsa ta yi nasara, ko kuma shi a ƙashin kansa cewar shi ne zai yi nasara. Domin kuwa mun ji Peter Obi a kwanakin baya yana cewa shi ne ɗan takarar da ya fi dacewa. Hakanan mutane suna ganin cewar Atiku Abubakar, suna ganin cewar Abar Tinubu, wasu ma suna kawo wasu 'yan siyasa ɗin daga baya baya. Da yanzu dai kowane ɗan siyasa ya zayar takwabinsa, yana ganin cewar ko a yi nasara ko kuma dai a fita fashe kawai, kowa ya kama gabansa.
To ni a zamantakewan nake dubawa.
Na'am, na kasantuwar ƙasa ɗaya.
Na yadda Bature ya haɗa mu ɗin nan. Da ya zo ya haɗa mu, to kaga arewacin Najeriya su suka fi faɗin ƙasa, su suka fi yawan jama'a. Su ne da aka kafa jam'iyyu suka tafi neman abokanai. Na farko suka je neman abokanai a ƙasan Ibo, amma ba su samu ba a jamhuriya ta farko. Suka je suka nemi minorities, wato 'yan Niger Delta kenan. To 'yan Niger Delta kuma suka ba su haɗin kai, ka gane ai. Bilhassali ma da ake nuna musu kaman kabilanci a wajen samun admission a University of Nsukka.
Na'am, ta jihar Enugu.
Ta kasan ta South East.
Na'am, na fahimta.
To a lokacin ita ce jami'a ta biyu a tarihin ƙasar nan. To a lokacin da Ahmadu Bello ya a Sardauna ya yi wannan jami'ar Ahmadu Bello ɗin, Lefebvre da ya zo ya same shi ya ce, to fa muna shan wahala wajen samun admission. Sai ce, ai ba abin da za a yi ba kenan, kai in baka pro chancellor. Ya ce, ni pro chancellor? Ya ce eh. Ya ɗauke shi ya ba shi pro chancellor.
A nan ABU za.
A nan ABU. So pro chancellor na farko a ABU mutumin Niger Delta ne. Kai in zan gaya maka lokacin ba zai ishe mu ba in zan gaya maka alakan da ke tsakanin mu da abin. To muka zo muka yi alaka da su, alaka ta tafiya har lokacin Yar'Adua.
Na'am, tun a jamhuriya ta farko.
Tun a jamhuriya ta farko. Na farko da aka zo bayan sojoji sun ƙwace mulki, da suka zo suka ba da mulkin kasan nan, sai Shagari ya karɓa. Shagari almajirin su Sardauna ne, ko da yake ya fi kusa kusa da Tafa, da shi da Maitama sun fi kusa kusa da Tafawa Balewa fiye da yadda suke kusa da Sardauna, domin dukkan su parliament suka je suka aiki. To muka zo da aka kada abin nan, da aka kada ganga siyasa, sai suka ga ya kamata su dawo da jam'iyyar NPC ta wata riga. NPC ce, NPC ɗin ce, amma kuma da wata riga daban. Shine suka je Awolowo ya kafa jam'iyyar ƙasa da ta karɓu a ƙasan Yarbawa, Azikiwe ma ya kafa jam'iyyar da ta karɓu a ƙasan Ibo. Su kuma almajiran Shagari, in ka duba littafinsa Beckon to Serve, sai ce sai suka yawo suka nemi abin nan, suka nemi 'yan uwansu, suka nemi mutane daga waje, har irin su Abraham Adesanya ma. Su in ka dubi littafin Tanko Yakasai, ya ce su sun neme shi, kuma ya yadda zai shiga jam'iyyar. Daga baya ne aka samu wani girgiza ta waɗansu dalilai da ya faɗa. To aka zo aka haɗa jam'iyyar da ta fita daga arewa, 'yar arewa ce, amma sai ta fita a arewa, ta je ta nemo abokanai a kudancin Najeriya, ta zo ta kafa gwamnati. Ta ɗauko Ibo, ɗan ƙabilar Ibo, domin ta yi wa Azikiwe illa. Sai ta ɗauko ɗan ƙabilar Ibo, sai ta ba shi mataimakin shugaban ƙasa, shine Alex Ekwueme. Da ta ɗauko ta ba shi mataimakin shugaban ƙasa, kaga duk da cewa a nan bara da Imo jam'iyyar NPN bata ci su a karo na farko ba, amma an samu mutane da dama da suka zaɓi jam'iyyar NPN A wannan wajen.
a wannan wajen.
Shagari ya ci ƙuri'un da ake fata ya ci a wannan wajajen. Da aka gama shekara hudun farko, aka shiga shekara na huɗu na biyu, sai sojoji 'yan arewa, dukansu 'yan arewa ne, sai dai yaran su suka hada da 'yan kudu, suka zo suka yi juyin mulki.
Suka hamɓarar da
Suka hamɓarar da Shagari. Ba don sun hamɓarar da Shagari, Shagari na gama shekara 4 naturally zai ba Ekwueme ne.
Na'am, mataimakinsa.
Kabilan Ibo su taɓa su ma.
To da suka zo suka gusa, kaga sai suka kawo matsala tsakaninmu da kabilan Ibo. Kuma a lokacin ma suka kama Shagari suka ajiye shi a gida.
Na amma aka rauka zan so kafin ka je, me yasa su 'yan sojoji 'yan arewa a lokacin suka hamɓarar da wannan mulkin?
To sun faɗi dalilai irin nasu. Wanda kuma da suka zo ka ninninka abin da wannan. Na farko za su ce maka corruption ko cin hanci da rashawa. Amma kafin su sauka sai da ya zamanto sun ninninka abin da farar hula suka yi.
suka
Ninkin ba ninkin. To su abin da suka faɗa kuma suka so mu yadda da shi kenan. To amma kaman kabilan Ibo da suka ta leko kuma ta koma, gani suke to Yaraba suka ga 'yan siyasan su, kun ki ku zo mu tafi tare ko kun ki ku zo mu tafi tare, to gashi arewa sun ga kamar mulki zai fita hannunsu in an shekara 4 nan, suka yi amfani da 'ya'yansu sojoji suka hambarar da gwamnati, suka ci gaba da mulki. To wannan shine hangen da 'yan kudu suke matsari din. Duk da yake akwai 'ya'yansu gwamnoni, akwai 'ya'yansu menene duka a cikin haɗakar, har ma mataimakin shugaban ƙasa. A zamanin Buhari ne kawai aka yi shugaban ƙasa ɗan arewa, mataimakin shugaban ƙasa ɗan arewa, chief of army staff ɗan arewa, chief of air staff ɗan arewa, navy ne kawai ɗan kudu a cikin service chief ɗin, da kuma shugaban 'yan sanda Itan Iyam. To da suka zo suka yi juyin mulki, ka ganin suka sa mana shakku tsakaninmu da Ibo. Ibo suka fara shakkan mu. To can kuma Yar'Adua da ya zo sai ya koma Niger Delta.
Ha ila yau dai.
Eh, asali ya kuma ɗauko mataimakin shugaban ƙasa ya ba da a Niger Delta. Da ya ɗauko mataimakin shugaban ƙasa ya ba da a Niger Delta, sai ƙawancen ya yi ƙarfi sosai.
Na'am, kamanda.
Kamanda da 'yan Niger Delta. Amma lokacin duka mun yi ƙaurin suna a wajen Ibo. Don da lokacin da aka yi ƙawance ma tsakanin wannan jam'iyya da wannan, har akwai wani masani mai iya kirkiro kalmar Turanci, ana ce masa Kewa Mbadiwe, yake cewa Accord Concordia, ya laƙaba wannan abu na dangantaka ɗin na wata jam'iyya da tasu. To a wajen Ibo sai muka zamanto ba mu da mutunci sosai.
Subhana.
Eh, domin mun yi alkawari kuma Mun bi ta bayan gida mun abin.
mun saba.
To amma da ya zo lokacin Yar Aduwa, kuru-kuru aka nuna wannan halin. Da Yar Aduwa Allah mai rasuwa, wannan ya kama maimakon a goya masa baya ya yi shekara Ya ƙara shekara, ya ƙara samun shekara 8 in ko mulki ya dawo hannun 'yan arewa.
8.
Sai 'yan arewa suka ƙi, suka je suka zaɓi Buhari. Shi ko Buhari dama da yake waren gwanki ne, sai ya je wajen Yarabawa, ya je kattaba alaka da su, aka kaɗa Jonathan. Duk kuɗin da ka sani a duniya an zubar da shi, amma Jonathan bai ci ba. Shi kansa kwanan ne ya fito yake maganganun da da ba a san da su ba. Yanzu mun koma Yarabawa, su kuma sun goya mana ba. A siyasar su ba su taɓa goya ma ɗan arewa ba, sai suka goya mana ba ta fuskacin Buhari. Aka samu alaƙa domin Buhari shi kaman shugaba ne na talakawa, suna ganin sa shugaba ne kuma suna son sa. Tinubu kuma masu mulkin can suna son shi. Na da aka zo muka zo za mu maida musu mulkin mu kamar yadda aka yi alkawari. Buhari kansa ya fara so ya warware alkawari.
Tun farko.
Eh, tun farko. To amma shi Tinubu gwani ne a siyasance, dan siyasa ne, masanin siyasa. Ko ka rena shi, ya fi ƙarfin duk inda kake ka kai shi. Ya yi ƙoƙari ya ci ta hanyar gwamnoni. La'alla gwamnonin su ce, kai, wannan yana sauka shekara nawa zai iya tafiya bar mu da jidali, mun rasa abokanai. Don da kaga mun faɗi a wajen Inyamurai ba a yarda da mu ba, mun faɗi a wajen Niger Delta ba mu yarda da.
Niger Delta.
To ya so ya karya alkawarin a lokacin. To amma waɗansu daga cikin masu aiki da shi da kuma gwamnoni suka ce, a gafa abin da za mu in ba muna so mutuncin mu ya zube a dukkan ɓangarorin Najeriya ba. To sai aka zaɓe. To yanzu an zo za a yi zaɓe a karo na biyu. Ka koma wajen Jonathan da aka yi masa butulci. To yanzu kuma waɗansu 'yan siyasa wanda suka ga ba a yi tare da su, 'yan arewa, suna ƙoƙarin yanzu nan su kawo ƙabilancin, ai an yi wa arewa kaza, an yi wa. Yanzu misali da aka janye tallafin mai, ai kowa ji yake a jikinsa, ba 'yan arewa ba ne kawai suke ji ba.
Lalle duka ƙasan ne.
Duka ƙasar ne. Kaga ba arewa aka yi wa haka ba. Kowa aka yi mawa, kuma kowa aka kawo a cikin su da abin da zai kenan. Wallahi sun mutala Abdul Fata, babu wanda zai ci shugabancin Najeriya a gaba ya saukar da kuɗin mai, sai dai in wani abu da ake cewa revolution ne misali, amma babu wanda ya isa ya zo ta wannan fannin yanzu. Ko Sowore da yake cewa revolution, revolution, abokin na cewa revolution, da wuya ya ci nasarar sauke kuɗin man sosai da an mana ɗaurin gwarme ta fuskacin abin da muke ajewa da abin da muke fito da shi a waje. Kwarai da gaske.
Kaga kar ma wani talakan arewa ɗauka wani zai hau ya rage kuɗin mai ya koma kamar Babu, yaudara ce kawai, kowane ne kwa.
Ma'ana yaudara ce.
Yanzu shekara ana batun shekara 4, don dama duk mai hankali kafin lokaci ya zo, dama an ce yaro nemi kuɗi tun abin saya bai zo ba. To yanzu dan an zauna a zaurukan siyasa an yi magana mai za a yi a shekara 4 ma 2 masu zuwa, ba laifi ba ne. To ga inda babban matsalan take da yanzu zaka ji PDP suna maganan cewa wai su ɗauko Jonathan su kawo shi ya fuskanci Tinubu.
To akwai dama maganar a ƙasa.
Yanzu za mu yi ta ko ba ta
Eh, ina ganin mu ƙarisa wannan kafin mu dawo shi Jonathan.
To shikenan, sai zamanto a mutuncinmu dai ya zube, ana zaman doya da manja tsakaninmu da kabilar Ibo. Kaga an yi wani sun ci amanan mu, kashe Sardauna. An zo har an yaƙi, an ce to a yafe wa juna. To nan kuma da muka zo a zamanin Shagari, sai kuma mu muka ci amanansu, ta leƙo musu kuma ta koma Ta hanyar 'yan arewa da suka shirya juyin mulki.
koma musu.
Na yanzu zamanin 'Yar'Adua, 'yan Neja Delta suna ta tafi suna cewa alhamdulillah, 'yan uwanmu 'yan arewa sun mayar mana a abu, wato kura ta rama Kura aniyarta, abinda duk muke yi musu yanzu su ma sun mana.
Sun cika mana alƙawari.
To shikenan, sai shekara 4 suka ƙare, aka ce to da abin da ya fi ma 'yan arewa lokacin su zaɓi Jonathan ya shekara 4 ya musu ayyuka, tunda shi ɗan minority ne, ba zai yi kukan kura ya yi abin da ya ga dama kamar yadda ɗan majority zai yi ba.
Bai yiwa.
Tunda yanzu Tinubu zai yi duk abin da ya ga dama, suke da jaridu kuma bayan su ma majority ne. Dama an kana maganan majority a kabilun Najeriya, ukun za ka kira. Yawwa, ka ce Ibo da Bayarabe, sannan kuma ka ce Hausa misali. Suna wannan abun kawai sai 'yan arewa suka zo suka kware musu baya, waɗanda duk aka yi alkawaran da su ma waɗansu suna raye, amma suka nuna ba sani ba, sai da ya ɗauko Buhari a kawo. To shikenan, a nan sai muka nuna 'yan Niger Delta butulci irin namu. Kuma shi Jonathan ya yi mamaki, ya sha mamaki, ya ruɗe, ya rikide, ya canza fuska, ya yi mamaki ƙwarai, wanda in ma ba hawan jini bai haushi ba. Ya Bai taɓa tsammanin haka ba.
Saboda bai taɓa tsammanin haka ba.
Kuma shugabannin Niger Delta su ma ba su taɓa tsammanin za mu kware musu ba a irin wannan yanayi ba. To aka yanzu daga ba Buhari sai ya je nemi Yarba, suka je suka kulla dangantaka. To yanzu gashi an zaɓi Tinubu. To yanzu an dawo ana cewa kaza kaza. Kuma duk inda ɗan arewa, ɗan siyasan arewa ya dawo yana ce maka an yi ma arewa kaza, an yi ma arewa kaza, to yana neman ya samu 'yan arewan ne. Domin shekaran mu nawa muna mulki? Shekaran ɗan arewa nawa yana mulki?
Shekara 8.
A gaba ɗaya Najeriya.
Wai in ka haɗa shekaru?
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am, suna da yawa.
To ka gani, yanzu idan ka ce ka sa a shugabannin Najeriya da suka gabata, hotunan su nawa za ka gani?
Lalle yan arewa suna da yawa.
In ka cire Obasanjo, ka cire shi wanda yake yi yanzu, ka cire shi Jonathan ɗin, ka cire Jekanaye ka Shonekan, ka cire Aguiyi Ironsi, to ba za ka sa?
Lalle babu.
Babu shi. Kuma su ma an ka dubi wani yanayi ne, Obasanjo ya zo don an kashe Murtala ne. Ba da haka ba, inda Murtala ya miƙa mulki, Obasanjo ba zai zama shugaban ƙasa ba.
An zo ne don a rarrashe su.
Da Ƙwarai da gaske, a ƙa'ida ne dama shi tunda an kashe commander in chief, yana nan shugaban abin chief of general staff aka bashi. Haka ne Aguiyi Ironsi, 'yan uwansa ne suka shirya juyin mulkin, suka ajiye shi, ba su kashe shi ba, shi ma bisa hadari ya zo a wani. Sannan kuma shi ma ɗaya na uku ɗin, Shonekan, shi ma ai kaga da gwamnatin haɗaka da gwamnatin riƙon ƙwarya ta zo, shine aka bashi. To kaga dukkan su sun zo mafiya by accident, in ban da zuwan Obasanjo na biyu, da kuma kaga Jonathan ɗin da ya zo bai sha ba.
Ƙwarai da gaske.
To kaga yanzu, Abdul Fatah, in zan karkare, a mutuncin mun ya ɗan kaɗu a wajen kabilar Ibo. Mun zidda namu mutunci, 'yan siyasa sun zubar mana da mutunci. Sa'annan kuma a Niger Delta ma muna zaman doya da manja tare da su. To yanzu ga mu tsakaninmu da Yarbawa. Da wa'anda akwai ma wani da ya zazzagi 'yan arewa ma ya ce su ne kaza, su ne kaza. Yau da ba a yi da shi ba, shi ma dawo shi ne kan gaba.
Allah shi kyauta.
Na'am, ƙwarai da gaske. To yanzu a akar makallawa kayi maganganu da yawan gaske. Bari mu dubi wannan tsakiya na shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shin kana ganin cewa ya kamata arewa su yi karatun ta nutsu, su duba su ga irin kyakkyawan alaka da yake tsakanin arewacin Najeriya da yankin Yarbawa, da kuma irin haɗaka da kuma irin, domin suna ɗaya daga cikin da suka ba da gudumawa sosai ƙwarai da gaske a domin zuwan shi tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari da dai makamantansu? Yanzu idan aka yi haka, 'yan arewa suka ci misali suka yi nasarar kawar da shi Bola Ahmed Tinubu, menene maka wani arewacin Najeriya a idon wayannan sauran yankunan Najeriya?
To na farko dai abu ne wanda zai dan ba su wahala, amma ba wai ba zai yiwu ba, amma zai dan ba da wahala. Sai dai kuma bari mu ga yadda abun zai bi analytically idan za mu yi wannan abun mu gani. Sun goya ma Buhari baya don dama dole Buhari na neman waɗansu mutane, wani yanki ta taimaka masa. Kuma babu wanda yake riƙe da yankinsa a ƙasan Inyamurai, ba wanda yake riƙe da Inyamurai da wanda in ya ce a tafi gabas za su bi shi. A Niger Delta ma babu shi. To amma a ƙasan Yarbawa sai aka samu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kafa gidajen gwamnati a cikin jihohi guda shidan nan, kusan biyar duka nasa ne. Kuma duk inda ya ce a bi to za a bi, ko dole ba dan daɗi ba. Yawwa, suka taimaka aka zaɓi Buhari, duk da dai turka-turkan Buhari na ƙoƙarin ya kauce ma abin da aka yi alkawari da shi, Bola Ahmed Tinubu ya yi nasara. Ba muna maganan daɗi ko wahala da ake sha a gwamnatinsa ba. Muna maganan cewa wani hanya za mu wanne ya fi sauƙi a arewa. Ta goya wa Tinubu baya ne Yarabawa in suka tashi su dawo su ba 'yan arewa mulki, ko kuma yanzu da suke cewa za su ɗauko Jonathan ya ƙalubalanci Tinubu, a goya ma a Jonathan baya ya kwaci mulki a hannun Bola, mutuncinmu ya zube a wajen Yarabawa, mutuncin arewa kenan ya zube a wajen Yarabawa.
Tinubu.
Nan kuma Niger Delta su ce to Allah ya kama su, yanzu su da kansu ka ɗauko ni, kamar abin da ya faru da Obasanjo da 'yan arewa suka ɗaure shi, yake ganin Abacha ɗan arewa ne, kuma cewa manyan arewa ba su hana Abacha ba, wanda ba zai hana ba, amma duk da haka ya gan shi aka da ya hau yema arewa illa ta sosai. To yanzu idan yadda suke faɗa cewa za su wanke Jonathan su kawo shi su goya masa ba su kalubalanci Tinubu, to an faɗi, an gudu ba an faɗi ba. Na farko mun masa laifi, yana hawa kuma ya karɓi ƙarfin mulki, shi ya san abin da zai mana. Zai ce ai sai da muka ga uwar bari ne muka kawo shi, ba dan muna son sa ba, inda muna son sa ne da kar mu kunyata shi. Kuma shi Ijo shi ma yana da nasa abin. Ijo shi ma baya kaskantar da gaba. Abin da kai wa Ijo bai cika yafiya ba. Shi ma Ijo ba Ijo ai ga wani tarihi an nuna Ijo kamar yan uwan Fulani ne, kamar first cousins na Fulani ne, ba su yafiya su ma. Haka Yarbawa ma kuma idan ka duba The Origin of Yorubas, littafin da Samuel Ajayi Crowther ya rubuta akan Yarbawa, ya ce duk bai rabe in kana rigima da shi to ya rasa abu, in ya ƙyale ka bai yafe maka ba, amma ya rasa abu biyu ne: bai samu mulki ba, bai samu kuɗi da zai kai karan ka ko ya maganin ka ba. Wayannan abubuwa biyu. To haka shi ma Ijo. To kaga yanzu mun bata Ijo rai, an ci mashi mutunci, an tozarta shi. Yanzu kuma yana zaman zaman sa, maimakon a ƙyale shi suna so su tarkato shi su kawo shi, a bashi wuƙa, a bashi nama, kuma a bar masa hannun sassake ya yi abin da ya ga dama.
Subhana.
Sannan kuma kaga an yi nan ba a tsira ba. Wato kamar mu muka ɗauki wuka muka ba wa wani ya daba mana da kanmu, ko kai ne mutum ya zo gidanka zai kashe ka, ka ɗauki wuka ka bashi. To idan muka gama wannan, to su kuma Yarbawa har abada ba za arewa ba za ta sake alaka da su ba. Shi bai rabe bai yafiya shi ma.
Za a watse baran baran.
A ƙwarai, ko ba za a sake siyasa da dan da bai rabe ba.
Kowa zai ci gashin kansa.
A ƙwarai da gaske, ai za a ce ba a yarda da su ba.
Ga abin da suka yi mana a baya.
Yawwa, kuma in ka zo ba da tarihi ka ce, in ka zo kana ba da tarihi ka ce sun yi wa Inyamurai, sun yi ma 'yan Niger Delta, sun yi mana. Duk da dai dole ne duk wanda zai zama shugaban kasa sai ya hada da 'yan arewa, mun yarda wannan. Amma zaman doya da manja, ya baka samun manja in ka karya doyan a baki take, bata shiga ciki ba. To saboda haka tsakani yanzu in Tinubu ya dawo muka goya masa baya, shine zai gasa mana aya
a tafi hannu.
A tafi hannu, ko kuma wanda muka walakanta a da Yanzu kuma azal ya kama mu, muka je muka ɗauko shi da karan kanmu, muka kawo shi, muka damƙa masa mulki, wanda kuma ya nuna yanzu duk wanda ya karɓi mulki a ƙasan nan ba mai iya juya shi, don komi da komi yana nan nasa ne. Shi ne commander in chief, shi ke ba da mukami, shi ke ba da komi, kuma duk wani power da dukiya is concentrated a hannun shi. To kaga arewa za ta harbi kanta ba ma a kafa ba. A kar mu ce zuciya, in ta harbi a zuciya za ta mutu gaba ɗaya ko? To yanzu kawai inda za ka tambaye ne menene maganin wannan.
To menene mafita?
Mafita shine wayannan tsofaffin kwanuka na arewa ɗin da suke ta meeting, suke cewa su za su yi kaza, ba su yi ba, da wuya kuma su yi nan gaba. Daga wanda ya tsohon gwamna a cikinsu, sai wanda ya tsohon mataimakin shugaban kasa, sai wanda ya riƙe mukami kaza, sai wanda ya riƙe mukami kaza, sai wanda ya riƙe mukami kaza. Me suka yi ma arewan a da? Misali, yanzu waɗanda yake na ƙasa da su, wanda yake Najeriya za ta koma hannunsu bayan waɗannan mutane sun tafi, domin duk masu rigima na yanzu an ƙara shekara 8, in shekara hudun Tinubu suka shiga yanzu, wani abu ya fara, ko ya ci ko ya faɗi, shekara 4 masu zuwa, to dukkansu mafi yawa sun yi laƙwas.
Shekaru sun ci.
Atiku Abubakar zai kai wajen 80 da wani abu. Kaga ba wannan ne a gabansa ba. Ko shi Nasiru da yake ta abin nan, akwai abin nan, to za su yi ritaya, ko shekaru za su yi ritayantar da su. To wa'inda za su taso, to su ne yanzu ya kamata su ma su yi ƙoƙari su yi tunanin tanitsu, su duba tsakanin biyu. Eh, gaskiya ne, in Tinubu ya ci gaba, in shekaru 4 suka yi, dole ya miƙa ma arewa. Idan ya ga dama, yakan iya ɗauko wani a local government ɗin Kwara da take makwabkantaka da Oyo State, ya ɗauko shi ya ba shugaban ƙasa, ya kuma yi amfani da ƙarfin power of incumbency ya bashi. In kai magana ce shi ba ɗan arewa ne, yau kuna so ku ce Kwara ba arewa ne? Kaga ba mu isa ba. In ya ga dama yana iya haka. Ka kenan dole mun arewa mu haƙura, sai mu ta karin maganan Inyamurai cewa in doki ba zai kamu ba, kaɗan ja wani gashi a jelan kasan dai ka raba shi da wani abu. To in kuma Jonathan ya zo, to abin da zai mana na shekara 4, dole zai miƙa mana mulki. Dukkan su, duk wanda ya hau dole ya miƙa mulki bayan shekara 4.
Yawa, to shine ma tambayar da.
Eh, dama duk wanda ya hau advantage din kenan. Amma wa zai miƙa mulki? Waye zai miƙa mulki? Zai ɗauki ɗan Kwara ne ya miƙa masa mulki? In ya ga dama zai iya. Ko kuma zai ɗauko wata kabila ne wanda yake aka san, ko kuma in ya ga dama ya je Ko ya ɗauko ma Birom ma ya ce masa shi zai ba shi mulki.
daga Benue. Kwarai da gaske, duk abin da zai faru.
Yawwa, ka san kamar shi dan Plateau, duk inda ta faɗi sha. An taɓa samun Solomon Lar lokacin Obasanjo, ya ce shi ba ɗan arewa ba ne.
Kai tsaye.
Interview ya yi, ya ce shi ba ɗan arewa ba ne openly, kuma jaridar ta buga, ko bai karyata ba. Amma bayan Obasanjo sai wasa Yar'Adua ya zo lokacin, sai ce an arewa ne, ba wanda ya fi mu arewaci.
Tufka da warwara.
Kwarai da gaske. To in ya ga dama sai ya kawo cikin waɗanda suke cewa su ba 'yan arewa ɗin ba ne openly.
Na'am, daga wasu ƙananan ƙabilu.
In ya ɗauko daga ƙabilar Tibi, shikenan sai a yayata batun abin da ya faru na Tibi riot. A ce an kashe mu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. In ya hau kuma ya haɗu da 'yan kuɗin ya mana illa, ya ma arewacin illa.
Ya rama abin da ya faru.
Ya rama abin da yake ga laifin, wanda alhali in ka bijire ma gwamnati ya kamata hukunta ka.
Kwarai da gaske.
So a gaba kura ne ba siyaki. So 'yan arewa ya kamata su yi tunani, amma su waɗannan tsofaffin kwana su ba ruwansu, ko ta wari ko ta warware.
Na to baya ga wannan, ha'i zuwa yanzu dai, duk da ma Jonathan ya shigo cikin zancen namu, amma mu kalli tsagwarorin magana a yanzu akan shi, wato a Goodluck Ebele Jonathan, tsohon shugaban kasa, wato a wancan lokaci, wadda abubuwa da yawa sun faffaru a lokacin mulkinsa, tashi-tashin bumabumai, abubuwa dai da yawan gaske, domin na ji wasu ɓangare sun fara tuno irin waɗannan batutuwa ɗin. Amma ya zuwa yanzu, kamar yadda ka faɗa cewar ana so a wanke shi daga duk abubuwan da suka faru, ana so a dawo da shi, a tsaye da shi takara, kuma 'yan arewa nan dai the same time a wancan lokacin. Sannan kuma a gefe guda ga Peter Obi, ana ganin cewa watakila su iya haɗewa da shi Jonathan ɗin, wanda a gefe guda kuma duk dai yanzu kowace jam'iyya yanzu a rikice take, kowanne ta gagara sanin menene makomarta a nan gaba, barantana a ƙasar gabaki ɗaya.
Kar haɗuwan Jonathan da Da Peter Obi ya baka tsoro.
Peter Obi.
Ba zai yi su bi su fito su kafa shugaban ƙasa da mataimakin A ba zai ma yiwu ba.
Da wahalan gaske.
Awolowo ya ɗauko Babarbare ɗan uwansa. In ka tuna, kaga yan wa da 'yan ƙani ne, da Barbare da Bayarabe. Shi yasa ma duk lokacin da Bayarabe ya samu
Mulki.
Kafin ya abu da an ayyana shi a matsayin wanda zai tsaya mulki, to sai ya ɗauko Bayarabe, sai dai a ya ɗauko Babarbare.
Babarbare. Dan uwansa.
Dan uwansa. Haka Awolowo ya yi da farko. Kura makaman Misau. Amma a karo na biyu da ya ga abin ya lala, ya ga fushinsa da 'yan arewa ya yawa, sai je ya ɗauko Ibo. Kaga bai kai ko ina ba. Kuma san wannan ba, ko wata azalce ta kama shi. Ya za a yi ni ina Bayarabe in ɗauko Ibo kuma in ce za mu ci shugaban ƙasa?
Bai yi ba.
Now, in kaga ya haɗu da Da Peter Obi, to Peter ya haƙura da neman shugabancin ƙasa.
Peter Obi. Zai taimaka masa wajen yin nasara.
Zai taimaka masa. To kaga a nan PDP za su ga cewa sun kama wani yanki na talakawan
kudancin ƙasar nan.
Yawa, ƙasan Ibo. Talakawa na iya zaɓen su, su ma su ga cewa ko ba mu samu shugaban ƙasa ba dai, a wannan karo mun samu mataimaki. Amma abin da nake tunawa shine, wa za su ɗauko ya zama mataimakin shugaban ƙasa? Kuma ko sun ɗauko shi, menene amfanin mataimakin shugaban ƙasa a irin wannan lokaci? Menene amfanin mataimakin gwamna? Yana nan dai a matsayin safiya taya. Ba a taba shi sai in taya ta abu nan, kuma ba kasafai taya take fashewa ba in sabuwa ce, musamman ma irin tayar da ke cikin vila, wanda yake ko numfashi ba daidai ba, doctor zai zo a guje ya tambaye mai ake ciki.
Ƙwarai da gaske.
Abin da zai faru shine, ana so a gaya masu 'yan kudancin Najeriya, dama suna da tsohuwar gaba tsakaninsu da Yarbawa. Abin da za a taso 'yan siyasa, kasan ba abu na ba su ba, su taso da wannan tsohuwar gaban da ke tsakanin Yarbawa
da su Ibo.
Da su kabilan Ibo. Sai a ce to ai shi ma Ibele ne shi Jonathan ɗin, saboda haka a zo a haɗa ka. Shi Peter ya bi ƙasa ya ce to mu fa ga dukkan alamun mun yi calculation mun ga ba mu samu mulki ba, amma mu dawo da Jonathan. Jonathan kuma la'alla ya ce, ko Jonathan ɗin bai faɗa masa ba, ya ce za mu haɗu mu ci ƙaniyar 'yan arewa, daga nan mu dismantling nasu a siyasance, wanda nan gaba ba za su samu monopoly na siyasar Najeriya ba. Da 'yan kudu dama suna jin haushin wannan abu. To in ya ce yanzu mu yi haƙuri, kuma ba shekara 4 zai yi ba, ya ce eh to za mu ɗauko wani ɗan arewa da zai shekara 2, ai da zai shekara 5, a zai shekara 4, ni kuma ya miƙa man. Ka san ɗan siyasa shi bai ganin yau zan mutu ko shekaru na sun yi kaza.
Lissafin ne kawai.
Kana masa magana zai ce maka to yanzu Trump shekarunsa nawa? Ko ba gane ba? Ya ce Trump shekaru, after all, how old is Trump? Abin da zai gaya maka kenan. Yanzu dai kawai za a samu wani wanda zai zo ya fuskanci Tinubu, amma in ya zama Jonathan, to 'yan arewa za su sake kuskuren da suka yi da za su ɗauko wanda yake harbabben ɓauna ne, da ƙyar ya samu sauƙi, ya ci wannan ganyen ya ba shi magani, ya ci wancan, ya ci wancan, har ya samu magani, kamar yadda suka yi wa Obasanjo. Bayan sun bulale shi, sun ɗaure shi, suka fuddo da shi, kuma azal ta kama su.
Suka wanke shi.
Suka wanke shi, suka ba shugabancin ƙasa. Daga nan sai ya fuskance su. To haka shi ma
Jonathan.
Jonathan zai yi. To idan yi haka kuma wani ya hau, in wani ya hau, to kaga daga nan wa'yancan kuma sun mutu, don ta yi an yi shekara nawa? A 8 kenan. To duk wa'yannan da suka sabbaba wa'yannan abubuwan, mafi yawansu sun tafi ɗaya bayan ɗaya. To sai a bar mu da sababbin jini, amma tarihi yana rubuce.
Ga 'yan bana bakwai, ga tarihi.
Yau ga tarihi. Ce kai hankali da 'yan arewa, suna da cin amana.
Ga abin da ya faru, ga abin da
ya ƙwarai da gaske, ga abin da suka yi mana, ga abin da suka yi mana.
shi ma dan bana bakwai ta yi yana da ma wannan din a
A shi ma dole.
Yana da nan tarihin.
Ya ce gashi. So saboda haka wani babban kuskure da za su yi kenan yanzu, su kawo wanda suka munanawa da farko. In ana son Jonathan, me yasa tun da farko aka watsar da shi aka ɗauki Buhari?
Yanzu a ce aljanu biyu ne ko? Da Tinubu da Jonathan, kuma kowa an san shi ko? Abin da suke so su faɗa kenan. Su ce Jonathan mun gwada shi ya yi shekara 4, Tinubu ma ya yi shekara 4. To amma ni a gari na mustakbal ya kamata a duba, abin da zai biyo baya ne.
Na'am, ba abin da ya faru ya wuce.
Ba abin da ya wuce ba, abin da ya wuce ya wuce. Niger Delta ba su da gidajen jaridu kamar yadda Yarba suke da shi.
Ko kaɗan.
Ba su iya kada gwamnati ba, Yarba suna iya kada gwamnati. Kuma ko da yanzu nan a lokacin da Tinubu ya zo, da bai ci zaɓe ba wani ne ya ci, to da yanzu ba haka muke ba. Duk jaridun Lagos da Ibadan za su koma suna faɗa yakar gwamnatin ne. Sai yadda Allah ya. Akwai lokacin da wanda ya tsaya tare da Falaye, Olu Falae, wato Shinkafi, Umaru Shinkafi.
Na'am, daga jihar Zamfara.
Daga jihar Zamfara, ya gabatar da wata mukala, ya ce babu wanda ke kada gwamnati a Najeriya sai jaridun kudancin Najeriya. To kaga yanzu in ma aka kada shi ɗin, in ma wata gwamnati za ta yi surviving, to za ta yi, amma kuma daga baya mai zai faru? Kuma yanzu abin da suke ƙoƙarin yi tun daga zamanin Jonathan zuwa wannan zamani, shi da Buhari ka cire shi, ba ruwansa da arewa. Arewan ke santa shi bai ke sansa, shi bai santa. To masifa ne kawai hau kan yan arewa, suke son wanda ba san su.
Subhana.
To a wani lokacin su yanzu suna so kuma ma ko in ya samu a reorganizing sojoji, wanda yake biyar 'yan kudu, biyar 'yan arewa, biyar 'yan kaza, inda ake maɗan sa'a ɗin an haɗa Ibo da Bayarabe, sai kaga duk ba wanda yadda da kowa.
Lalle dai.
To shi ma kuma yanzu an dasa musu yunwa iri ɗaya ce a cikinsu, saboda haka in ka kawo musu abinci iri ɗaya za a zauna su ci abincin. Kaga in baka jin yunwa ne za ka yi zaɓen abinci.
Kwarai da gaske.
Amma an kawo yunwa ta cika maka ciki, ya za ka yi?
Ba ruwanka da zaɓi.
Dole ku haɗu ku ci. To a haɗu a cin shi ne a raba 'yan arewa da ƙarfin da suke da shi a da. To kuma ma yanzu to in Tinubun ya ci ba tare da taimakon mu ba, kuma zai yi abin da ya ga dama. In ya dawo ya ci ba tare mun nuna masa ƙiyayya, ya ga ƙiyayya ɓururu, amma bi hanyar da zai iya cin zaɓe ya kuma ci zaɓe. To kaga bai bi mu bashi, a ba mu bin sa bashi, balle ya biya mu.
Balle ya biya.
To kaga nan kuma ya za a ƙare? Kuma masana ne, suna da ilimi sosai, wanda duk Najeriya ba wanda kai bai rabe kan tsiya, sanin kan tsiya.
Subhana.
Duk za su mana duk abin da suka ga dama a wannan lokacin.
To yanzu kana ganin cewar menene makomacin arewacin Najeriya? Kamar yadda ka fara faɗa, matuƙar Tinubu ya gano cewar 'yan arewa ba sa yin sa kuma ba zai iya samun wani taimako daga wajen su na dawowa karan mulki, kuma Allah ya sa yi nasara, menene makomar arewacin Najeriya? Kana ganin shi idan ya gama zai iya mika su 'yan arewa mulki?
A dole sa ne mika. Don saboda karɓa karɓa. Kaga ɗaya na farko kuma ba yadda zai ci ba tare da taimakon 'yan arewa ba. Ko ba gane ba? To amma 'yan arewan waɗansu su fito su nuna ba su tare da shi, 'yan kalilan su nuna suna tare da shi. Inda ya rasa waɗansu ƙuri'u a arewa, ya samo su a wani waje, ya har haɗa ya jojjona ya ci zaɓe. Ka kenan duk da ba ku so gani nan. Ta wani lokacin arewa za su shiga matsala. Lallai arewacin Najeriya na farko zai amfani da sassaƙe duka abubuwan da manyan arewa ke riƙe da shi, tunda arzikin ma da ake da shi na 'yan arewa mafiya angulu da kan zabo ne.
Kwarai da gaske.
In ka ce Dangote shi ne fi kowa arziki kuma dan arewa ne, to sai a ce to ai kashi 90 na arzikin nasa yana ina? Yana kudu.
Na'am. To amma kar kallawo, kana menene ra'ayinka dangane da kalaman shi Babacir da yake zargin shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da nuna wariyar launin fata ko kuma kabilanci, yana fifita 'yan kabilarsa a cikin wannan gwamnati fiye da ko ina?
To Buhari bai haka ba, shi ai Babacir lokacin ba sakataren gwamnati ba ne?
Sakataren gwamnati ne.
To Buhari bai ba, kai dai gwano bai jin warin jikinsa. Ai Buhari shi ya fara wani abu. Shi kuma wannan ya bi sawunsa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To saboda haka ai ba shi ba Babacir ya kamata ya faɗi wannan magana ba. Wannan ba lokacin cinmu da mali ba ne ba ai lokacin. A lokacin ma da Buhari yake haka, ai akwai mu 'yan arewa da muke da kishi, muke ga abin da ake bai dace ba.
Na'am, ƙwarai da gaske. To ina ganin bari mu je mu dan numfasa alaba shi Kuma shirin siyasa.
Masha Allah.
Masu kallon mu, shirin siyasar ma yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da kanan birnin tarayya Abuja.
Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka kawo muku muhimman batutuwa tare da Malam Muhammad Ibrahim Kamawa. A daina lokaci za mu je mu hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kuma ku bayyana na ku ra'ayin dangane da batutuwan da muka tattauna. Tare da fatan za ku kasance da akwatin talabijin ɗinku, nan ba da jimawa ba za mu dawo, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai yadda tattaunawa take kasance tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda yake marubuci ne kuma shahararren wato mawallafi, shugaban kamfanin ta Dillaliya. A daidai lokaci za mu buɗe muku layi don ba ku dama shigowa cikin shirin don ba da taku gudumar, tare da fatan za a dinga takaitawa kuma babu martani a kan kiran wani ko kuma cin mutuncin wani ko kuma wato a daidai wani abu banda bai dace ba.
Tare da fata za ku kasance tare da mu a cikin shirin. Ga lambar wayar naku a cikin ga lambar aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawa dangane da batutuwan da muka tattauna. To haka da lawo, kafin masu kira su fara shigowa, bari mu leƙa. To ga dai masu kiran suna ta shigowa tun ɗazu. To ga dai kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdul Fatah, barka da rana.
To Usman Abdu yana kira daga Kano.
Sannan kuma ne wa babban bako barka da wannan lokaci.
Yana amsa.
Masha Allah, Malam Usman.
Ko da dai ana ruwa, tashar taku tana ɗauke mini, ba na ganin abubuwan kamar yadda ya kamata. To a gurguje dai ni na ɗan fuzgi ɗan abubuwa kaɗan da shi babban bako yake magana akan cewar 'yan arewacin Najeriya ko kuma arewacin Najeriya mafi akasari idan aka zo haɗakar zaɓe mukan ci amanar abokan zamanmu.
Na'am.
Kamar yadda ya ba da misali da yadda aka yi a yi wa Goodluck Jonathan, wadda kamata ta ya ce a bashi hudunsa, wadda kusan a bayanin da ke kamar arewacin Najeriya sun ci amanarsa bai wannan wa'adi nasa ba.
Na'am.
Kamar yanzu kuma da yake sake ba da misali da shi shugaban kasa na yanzu, wadda haɗakar da muka yi suka taimaka Buhari ya mulki, kamar a ce yanzu a ce an saka musu. To ni abin da na fuskanta ko ana tunanin ita siyasa babu amana. Domin idan har da arewacin Najeriya za mu tsaya mu kyautata mu ba amanar da waɗancan mutanen suka ba mu, mu cika amanar, to su za su ci amanar mu. Na farko abin da nake so nuna babban bako, muna bakin ƙoƙarinmu, wadda mu mafi akasarin shugabanninmu idan an taimaka an ɗora su, su waɗanda suka taimaka suka ɗora su sun tabbatar ba za su yi abin da ya kamata a arewacin Najeriya ba, su za a yi wa. Mu ɗauki Buhari, mu ɗauka Tinubu ya taimaka ko Yarba sun taimaka Buhari ya hau. Abin da Buhari a yankin Yarabawa rabin rabin su mana arewacin Najeriya ba. Wadda kuma a yanzu shi Tinubu da muka taimaka masa ya hau, da za mu bar shi shekara 8 za a sake zaluntar mu zaluncin da sai mun shekara 50 muna mulki ba mu tarar da zaluncin da suka yi mana ba.
Usman Abdu, kafin ka yi gaba, menene muhallin sha na maganan ka? Ina son ka bayyana mana cewar kana ganin cewar a daidai wannan lokaci yan arewa suna iya su zaɓo wani ba wai Tinubun ba?
Kwarai da gaske na goyon bayan wannan dalilin.
Kamar waye kake ganin zai iya kawo arewacin Najeriya irin abin da kake so a samu din?
Abin da yasa nake magana wannan abu fata, yanzu misali mu ɗauki Tinubun nan ya shekara 2 misali, za mu shiga ta uku da shi. Mu ɗauki jiha ta jihar Kano, wanda na tabbatar ta taimaka masa wajen cin zaɓensa, kuma ina sake harin Kano ta zo ta sake taimaka masa wajen cin zaɓensa. Ni dai a sanin da newa ayyuka na federal government, na gwamnatin tarayya a Kano, har yanzu ƙwaya ɗaya babu wadda Tinubu ya ɗauko shi ya kammala shi, wanda zuwa ma ya tarar da shi. Mu ɗauki wannan dry inland port ɗin nan, wannan tasha ta tsandaurin da ake har yanzu har gobe zamanin bara kama, kuma na tabbatar har Tinubu ya sauka ba zai karanta ba, ba zai karasa ta ba. Mu ɗauki iskar gas da aka jawo ta Kaduna zuwa Kano da zai karaso Kano, har yau har gobe babu wani yunkuri da Tinubu yake karasa wannan aikin, wanda kuma na mai tabbatar maka har ya sauka ba zai karasa shi ba. Saboda haka mu muna yi musu adalci idan mun zo mun yi shugabanci, ko kuma suna buɗe mana ido su zazzare mana ido saboda jaridu da suke da su firgita mu, mu je musu abin da ya kamata. Su kuma idan sun hau su zo sake zaluntar mu, wanda daga ƙarshe su suke da riba idan mun hau, idan sun hau su suke da riba.
To muna godiya.
A yi haɗakar da za a kai Tinubu ƙasa a wannan karin, domin idan ya shekara 8 arewa sai ta ɗanɗana kuɗarta.
To muna godiya Usman Abdu daga Kano, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, Kaftan TV.
To Sanusa, da wa muke tare kuma daga ina?
Nasiru Kubo daga Zaria.
To barka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Yawwa, gudunmawa na shine akan maganar da shi Gamawa yake.
Na'am.
Ya Gamawa ya yi magana biyu zai contradicting din kanshi.
To.
Na farko shine ya ce Buhari bai taimaki 'yan arewa ba. Na farko kenan. Kuma ayyuka daga misali an yi su ne a kudanci. To abin da ya sa na ce zai contradicting din kanshi shine da ya ɗauka baya kuma ya zo ya magana cewa Buhari ya fifita 'yan arewa a mulkin shi. Misali shi
wajen ba da mukamai.
Shi yasa Tinubu yanzu ya fifita 'yan kudanci. To adalcin da Buhari ya yi a ni na tunanin da kuma hangen Tinubu bai kwatanta kaɗan akan abin da aka mishi ba.
In suna tunanin cewa kudanci sun taimaka ma Buhari ya hau kan mulki, to mu ma mun taimaka ma Tinubu akan hawa mulki. Amma ka je ka duba mukaman da Tinubu ya ba mutanen shi a yankin shi, duk abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa suna wajen su. Buhari ya ɗauki minista na finance ya ba Bayarabiya, ya ɗauki economy, shine na tattalin arziki, an bayar mutane nawa, na manta sunan ɗayan Bayaraben da aka sake bashi, wanda aka ba Professor Isa Pantami mukamin daga baya a karo na biyu. Ai Bayarabe aka fara ba. Ai Bayarabe aka fara ba. Mutanen yawwa, mutanen mu su dinga nazari, kowa ya saurari kuma yana da hankali, ya san abin da ya faru. Yawwa.
To menene ra'ayinka akan duka idan ka dunkula magana waje ɗaya?
To mu abin da muke kallo, a dinga ma mutane adalci.
A kana goyon bayan 'yan arewa su kawo wani su kawo da Tinubu, ko kuma su goyi bayan Tinubu a shekarar 2027?
100% mu muna goyon baya.
Na Tinubu?
In so a kawo da shi, a kawo wani. Saboda adalcin da muke da shi ba su da shi. Ba su da adalcin da muke musu.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Sunana Nasiru Kubo daga Zaria.
To muna godiya.
To ko kafin a ɗauki wani.
Eh, to gashi nan mun riga wani ma ya riga ya haula, amma bari mu takaita da wannan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu wa alaikum salam. Abdul Fatah, babban yaya gamawa, barka da ƙoƙari. Kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Lagos.
Barka da shigowa SMD.
Yawa, alhamdulillah, na ji bayanai ƙwarai da gaske, kuma kafin ma babban yaya gamawa ya yi wannan bayani, a ina ganin tun lokacin marigayi yana raye, a Dangiwa Umar ya rubuta mashi takarda da aka yi masa laƙabi da open letter akan jan hankali akan irin wato nuna ko son kai, abin da a turanci ake cewa nepotism ko kuma alfarma. Wanda kafa wannan abin ya samu asali don gamawa ya faɗa, wataƙila ina ga abin da ku 'yan jarida kuke cewa paraphrase ya yi. Kafin gama ya faɗa, wasu da yawa sun faɗa. Amma ni abin da na fi so mu kalla, wanda irin jan hankali za a dinga yi wa musamman wajen cancanta a maimakon kabilanci da bangaranci da abin da ya kamata haka. Wato idan mutum ya cancanta, ya zama cewar ya samu mukamin bisa cancanta ne, ba bisa wai alfarmar ko yanki na ba ne, ko kuma a yana ƙauna ta, abin da ake cewa loyalist ko abin da ya kamata haka. Domin competency ni a fahimta ta yana gaba da loyalism. Idan aka ce ko da bambancin yare ko bangaranci, idan akwai cancanta, wataƙila ƙasar za ta wuce inda take a wannan matakin. Ya kamata a ce an samu shugabanni masu wato aƙidan nan ta wato conflict resolution management wajen tabbatar da haɗin kan ƙasa ɗin domin a samu ci gaba. Domin yadda ka kai da shugabanci da adalcinka, ba za ka taɓa yin daidai ba. Yadda ka kai da rashin adalcinka, ba za ka taɓa yi wa wasu daidai ba. Yadda ka kai da adalcinka, ba za ka yi daidai ba. To don haka a samu haɗin kan ƙasa, a sami ba da mukamai bisa cancanta. Ai muna da federal character. Me yasa ba a yin irin wannan tsarin wajen ba da mukamai ɗin da abin da ya kama da haka? Wala Allah da ana yi haka, da yanzu an kai inda ake so a kai ko kuma a kusa kaiwa. Kuma lokaci bai kure ba. Idan za a samu dama a dinga jawo hankalin shugabanni ɗin da
To muna godiya ƙwarai da gaske SMD daga jihar Lagos. To aka rama
Na matuƙar gaugawa don shi wanda ya kira daga Zaria.
Zaria, na'am.
Shi abin da ke faɗa Buhari, kamar na yi contradicting kaina, wato kamar na amina lashe ko. To Buhari abin da ya ba da mukamai mai 'yan arewa kuma ya riƙe musu hannu, ya ba su wuka da nama amma sai riƙe musu hannu.
Na'am, ta baya.
Eh, ta baya, ya hana su yin aiki din. Me suka yi ma arewan? To shi in zai faɗa. Ya she kogin Lokoja an yi, ko Baro da aka ce za a yi an yi. Kaga kowa ka ɗauko ka ba mukami, in kai ne shugaban ƙasa fa, abin da kake so kai zai yi. Ko ba gane ba? Ko da tsohon gwamnan Lagos da ya bashi ministries uku a waje guda, shi abin da ya yadda zai yi, duk abin da bai yadda ba, ba zai yi ba.
Kwarai da gaske.
Duk ministan, duk wani aikin da kai da aka yi, shugaban ƙasa ne ya aminta da shi aka yi wannan aikin.
Na'am.
Sabili da haka wannan kuma ya ba da mukami, ya kuma sakan musu hannun yanka, ya ba su wuka, ya ba su nama, ya kuma sakan musu hannun su yanka. To amma waye ba zai zargi Buhari da kawo na kusa da shi ba, koma bayan waɗanda bai sani ba? Tun a mulkinsa na soja wannan haka ne. To kuma yanzu wannan da ya zo ya ɗora a kai shine sai ka ga laifinsa. Nasa ministocin sun fi naku azama, kuma shi ya sake su ne mutlakan, tun da shi dan Zariya ne zai san wannan saki ba kaidi a fikihu. Ya saka musu komi da komi ne. Eh, ya saka musu komi da komi, ya iya amfani da dama. Kuma haka kudancin yake, kuma dama haka demokradiyyar take. Idan ka hau ka yi wa mutanen ka, shi bai yi ba.
Kuma abin ma a fili yake, idan aka dubi ministocin yanzu da na wancan lokacin ba ma ɗaya suke ba. Domin ko da mu nan mazauna birnin tarayya Abuja mun shaida irin aikin da shi wannan wasu muke yake an ba shi dama, duk da ma ba dan jam'iyyar ba ne. Sannan kuma mun ga abin da namu din yayi a baya.
Shekara 8.
Na'am, kware da gaske wannan.
Allah sa yana zuwa Abuja ya gani, babu hanya ɗaya da aka gyara ta cikin Amma yau Wike ina ne bai taba ba?
Lalle wannan kan mu shaida. Gaskiya da a faɗin birnin tarayya kan har da ƙauyuka ma.
Ya mai da ita fiye da London wani abu. Sabili da haka ba wai kamar shi kuma wanda ya kira daga Lagos, da haka ya kamata ƙasar ta kasance.
Tun farko.
A dubi cancanta. Amma dama haka Bature ya kafa wannan tubali tun farko. Saboda haka dole ka ji daga ina wane fito, daga ina. Ba wanda ya saki kabilar sai riƙe ƙasa.
Na'am, ƙasar ne haka.
Ƙasar ne take haka. A haka din muke maneji, ba mu sani ba wata rana ko bayan mu abubuwan za su gyaru.
Kwarai da gaske.
Amma an za a haka suke.
Na to bari mu ɗauki kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aminu alaikum salam.
To a gurguje, da muke tare kuma daga ina?
Ala Abdul Fatah na muku.
Da wa muke tare daga ina? Lokaci ya tafi. Na'am.
Muhammad Abbas ne da Potiskum, jihar Yobe.
To menene gudunmawar ka a gurguje, lokaci ya tafi?
Bakon kun ya marhaban da zuwa, kuma ina miki fatan alheri.
Yana amsa.
Ina gaban TV sai ina ganin kawai ina aji ne a makaranta.
Na'am, to masha Allah.
A tashi lafiya.
To muna godiya, na fata alheri yake wa bako. Ya ce tamkar yana aji a makaranta ne.
To masha Allah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da da muke tare kuma daga ina?
Tana magana da Ibrahim daga Jama'a Local Government, kudancin Kaduna.
Menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa na shine ni ina tare da shi Malam Ibrahim Professor akan maganan da ya yi, shugabannin da aka yi daga baya. Shugabannin wanda suka riƙe suke kalubalantar shugaban kasa, me suka yi a baya? Ina tare da shi a wannan guri. Saboda dalili na nan gurin shine cewa sun riƙe mukaman nan ba su taimaki arewa nan ba. Ai kamar shi tsohon shugaban kasa shi Abubakar, lokacin sa aka sai da NEPA. Yaya ne yanzu kuma an zo ana maganar shugabanci? Mu kamar yanzu a nan kudancin Kaduna, zan gaya maka akwai hanyoyi na federal road da shugaban kasa Buhari ya tafi ya bari a nan Kafanchan. Ka shigo yanzu an karasa shi, an sa street light. Akwai barikin sojoji da ake yin shi a Kaciya, wanda wuri ne nan ana samun tashin hankali, ana datsa mutane, wanda yanzu ana nan ana kan yi hagu da dama guda biyu wanda ake yi yanzu haka. To mu kuma ba za mu ci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai dora kan aikin Buhari ba.
Na'am, to muna
Kamar yadda aka faɗa shi ne cewa su suna da wani biyan buƙata ne na tunda ba su ne suke kan fawa ba, a kullum suna neman kuskuren shugaba ne.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Mutanen Kafanchan daga jihar Kaduna. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
A gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna magana Tanko Bobi daga Mina.
To menene gudunmawar ka a gurguje cikin ɗan ƙanƙanin lokaci?
To ina yin bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Duk maganganun da bako ya gaskiya yana tare da shi. Saboda al'amarin duk su wayannan masu kawancen da suka wayannan rubabban siyasan da suka haɗu can da suka riƙe makaman mai suka yi ma arewa. Kuma ko da ake magana zamanin da shi tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, mukaman da ya ba wasu yan arewa, a ko wasu ministoci an ba su dama, amma shi hali ne na dan arewa, idan ya samu dama daga shi sai iyalinsa. Kamar tsohon minista Hadi Sirika, wani irin dama ne bai samu ba mulkin Buhari? Me yayi? Har yaudarar su suka dinga yi. So in dai hali ne na mutanen arewa, kuma su wayan da suke haɗuwa suka ce su kullum manufofin su suka yi to su ce su kauda Tinubu, su kauda Tinubu. In kun kauda Tinubu, me za ku yi? Za ku dawo da tallafin mai ne? Za ku dawo da tallafin da ake ba dala ne a koma canza dala a naira 450, ko kuwa a tuna yaya? Iyaka manufofin su kauda Tinubu. In kun kauda Tinubu, me za ku yi muna?
To muna godiya Kwarai da gaske.
Ku da muna. Ina muku ina
Mutanen jihar Neja daga babbar, wato daga Mina da babbar jihar Neja. Assalamu alaikum. Me kira na ƙarshe kenan? Da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Abubakar Muhammad daga Niger.
To a gurguje, kana da saƙonni kaɗan da suka rage ma.
Ina ma bako barka da zuwa.
Yana amsawa, menene gudumarka? To ina ganin wannan ba ma jinsa da kyau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Abdul Fatah, kana tare da Alhaji Kasu daga jihar Taraba.
Menene gudunmawarka a cikin shirin a daidai wannan lokaci a gurguje?
Eh, barka, ina ma babban bako barka da zuwa.
Kai tsaye ka tafi kan gudunmawarka, muna amsawa.
Yawa, babban gudumawa na kaman shi bayanin da babban bako ya yi. Babban bayanin da babban bako ya yi cewa shi mai girma tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, bai ma arewa komai ba, ba na goyon bayan wannan magana. Ya ma arewa komai.
Kamar me da me yayi wa arewacin Najeriya misali, tun da kai ka goyi baya?
Arewa, kare rayukan arewa mutane.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Janar Buhari ya yaƙin ba sa ya kare rayukan yan arewa da dukiyansu. A dai a shugabanci da akwai abubuwan da zai ce bai ma arewa ba ne, ya ma arewa wannan magana.
Shine na tambaye ka nace kamar me da me yayi. To muna da yayi godiya ƙwarai da gaske.
Ya ma goyon bayan wannan maganar sa, gaske ya janye.
To muna godiya. Ai ra'ayinka ne kake faɗa, ra'ayinka shi da janyewa, to shi kuma ra'ayi sai faɗa. To muna godiya ƙwarai da gaske. To a karon kallawo ga shi saura mana mintuna 3 suka
Shi Wanda ya kira daga Taraba yana so in janye, to kaga wannan ba demokradiyya ba ne. Ya faɗi nasa, sai ya ce ya yaƙi don kare Najeriya. Wannan abin da ya da muna maganan shekaru a Cikin mulkin da ya yi ma waɗansu mana, amma me aka yi wa ƙasar?
Na a cikin mulkin da ya na farar hula. Gaskiya ne.
In yara na kusa da shi wanda suke sai da katin abin nan, Waya suka zama biliyoniyoyi, to kaga ya musu ai.
Katin waya.
Amma me aka yi wa ƙasan?
Na'am.
Yanzu ban damuwa da Tinubu ya yi hanya daga Legas zuwa Kalaba, domin hanyar bata ce ni dan arewa ba zan bi ba. Haka idan yi daga nan zuwa Sokoto, ba a hana dan Kalaba ya je ya bi ba.
Kwarai da gaske.
In an yi hanya ta duk ɗan Najeriya ne, walau hanyar jirgin ƙasa ko kuma hanyar mota. To irin waɗannan su ne ci gaba wa ƙasa.
Kwarai da gaske.
Kaga da Buhari ya ce zai yi daga nan zuwa Nijar ko wani abu nan, kaga nan ma ai ba wanda ya ce a'a.
Kwarai da gaske.
To amma mutum ya keɓance waɗansu shine damuwa. Abinda dai arewa dai ta lura dai, kar ta yi kitso da kwarkwata, shikenan, shine magana.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka anan zamu da sa'a cikin shirin namu ne a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah sanan shirya na gabatar na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin Dillaliya kuma sani akan tarihi, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Kumbe da yake ziyarar aiki a jihar Kebbi na kwanaki 2. Abokan aiki suka taya shirin ya zo muku na kyau, na fata mu tare da ku a wani makon ranar Litinin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.